Game da rikicin da ake ci gaba da fafatawa tsakanin Falastinawa da Isra'ila, Dr. Ahmad Gumi ya yi wani jan hankali ga malamai da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, tare da buɗe wani asusu a masallacin Sultan Bello da ke Kaduna domin dukkan al'ummar musulmi su ba da tasu gudunmawa domin aika musu da tallafi. Kana a ƙarshe ya yi kira ga malamai da su ƙaurace kawo dukkan wasu maganganu da za su sanya shubuha a zukatan al'ummar musulmi na jingina musu wasu laifuka da aƙidu da za su kai ga kyamar taimakawa Falastinawa. Kamar dai yadda za ku cikakkun jawaban daga bakin shi a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Yau in kana so Allah ya baka nasara akan Yahudu, sai ya zama kafi zama a gaban goshin Ubangiji, subhanallah, ko da yake ta'bir ne na Hausa, sai ka zama ɗan gaban goshi a wurin Ubangiji fiye da me? Bayahude. In ba haka ba, sai Allah ya taimake su akan ku. Lokacin da suka yaƙi, suka shiga Baitul Maqdis, Jerusalem, suka ce da ƙarfin Allah muka shiga. Yau Hamas da ta kai musu hari, ta same su suna cikin wani hali, cikin maye, cikin batsa, cikin kiɗe-kiɗe, wai zuriya Annabi Ibrahim kenan fa. Su ma suka ce mun shiga da ƙarfin Allah, Allah ne ya taimake mu. Wato in kun riƙe Allah, sai Allah ya taimake ku. Wato Palestine ba maganan kayan yaƙi ba ne, maganan waye rungumi Allah sai Allah ya taimake shi ne. Kun fahimta? Lokacin da suka ci nasara, su ne a duniyan nan kakaf, daga Saudi Arabia, Iran, Pakistan, wannan dukkansu sun ce ba ruwanmu da addinin Allah, abin da ya dame mu shine alwataniya, ni ɗan ƙasa. Shi yasa in ka je Saudi Arabia, komai gemunka, komai sallanka, komai azuminka, da kai da 'ya'yanka, ko shekara nawa za ka yi, ba za ka zama ɗan Saudi ba, domin wataniya ke tafiyar da wurin, ba ƙawanin Islam ba. Haka nan Iran, haka nan Pakistan, haka nan Egypt, ko ba haka ba? Amma Isra'il, yau da kai ba Yahude ne, yau ɗin nan, yau ɗin nan, in kai Bayahude ne kuma kana da shaidan kai Bayahude ne ko kabila ku Bayahude ce, yau yau ɗin nan za ku shiga jirgi ku shiga Isra'il, ahlan wa sahlan bi Bayahude. Kawai dan kai Bayahude ne, garin ku ne, sai a nemi inda gidan da za a sa ka. Wa suke yin kama da musulunci? Eh? To ya za mu samu nasara a kansu bayan sun fi yin abin da ya fi kusa da Allah a kanmu? Shi yasa bihabilin minan nas, da kuma wata igiya ta mutane. Amerika sun shige Amerika. Amerikawa, Bature, Nasara fa ba sa son juna fa. Kar ku yi tsammani, tahsibuhum jami'an wa qulubuhum me? Shatta, amma sun iya wayo da dabara su shige cikin mutane, su yi ma mutane abin da suke so, sai mutane na bauta musu. Ba shi ne suka shigo ƙasan nan ba, suke so su yi kane-kane su shiga cikin ƙasan nan. Shi yasa nake tsayawa na ce mu musulmin Najeriya, kada mu yadda, kada mu yadda wa'annan al'umman nan da suke kashe mutane, suke kashe mata, suke jefa ma masallaci bom. Yau ma an jefa ma masallaci bom a Gaza, mutane na sallan juma'an nan. Mutane na sallan, jefa musu bom. Da asibiti, har da coci. Wayannan mutanen mu zo kuma mu buɗe ƙasa, wai su zo mu yi musu marhaban, mu ba su embassy, mu yi musu kaza. To kun ga jihadin da za ku shi ne mu tabbata mu ma mun kore su daga ina? Shi ne jihadin. Muna ga muku gaskiya ne, ni ina yin nawa ne fa, kai in ba kai ba, ba ruwana da kai. Na dai gaya maka. Yau da Najeriya ne muka yi irin wannan abun, da an ce an kore mu tun daga America Embassy, British Embassy, an kore mu domin a ce mu we are terrorists, we are killing women and children, we are attacking gidajen addini, da an ce mana, kuma za a ce ba za a ban mu? To mu ya suke wannan muka basu, kuma ba ma mun basu ba, muka yi muna runguman su a halin da kuma suke barnan. Waya cewa za yi magana ba. Za a yi magana ba. Saboda haka, tunda Allah ya ce ma mala'iku, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa," duk inda ka same ka, kai khalifan Allah ne a wurin. Kai amru bil ma'ruf, kai nahyi anil Yahudu, kan mu ba su matsayi. Duk hukumar da ta zo ta taimake su, na san wani musulmi ne fara yin wannan ya kawo su da African Union, OIOAU ne ko sun yi Allah wadai da su. OS, eh? O, a'a, ai kafin AU, ai OAU ne. OAU ne. Sun ce mun fita daga alaƙa da Isra'il, sai da Egypt inda dan ita muka yi, sai ta zai ta yi ƙulla alaƙa da ita domin sun samu shugabancin Egypt kamar yadda suka samu shugabancin ƙasashen Turai duk sun kame, sun iya shiga Egypt su samu mulki ya zo, sai wanda ke bin aƙidar su zai iya mulkin Misira. Yadda suke, kun ga sun shigo cikinmu nan, kar ku yi tsammani wai za su tsaya ƙara Abuja ne, wai ko yin abin nan, siyasar Najeriya kaka za ta koma a hannunsu, domin kuɗi na hannunsu, kuma siyasar kuɗi ce. Kun san mu da an jefa ma kaza hatsi, kuma kun san da take. To me jihadin mu da za mu taimaka a tahririn majlis, mu bar Yahudu su samu alherin ƙasar nan? Ƙasa ce mai albarka ita ma ta Yahudu. Ku Najeriya kuna samun alherinta? Ko zuwa ziyara yana daga cikin masajidin thalas da ake shaddun rihal, ana zuwa, za su baka kaje? To ya za mu zo mu buɗe musu hannu suna irin wannan barna? Ban san 'yan Falastiniyawa suna da embassy a Najeriya? Ko musulmi na ma ba ku sani ba? Eh? Ba su da embassy? Eh? Suna da wakili. Falastinawa suna da wakili a Najeriya?
Babu.
Don Allah ku nemo muna zuwa sati mai zuwa. In suna da wakilin nan, ya kamata gaskiya irin wannan namu masallacin nan mai tarihi, mai legacy, mai heritage, mai addini, mai sunna, ya kamata mu kawo wakilin 'yan Falastinawa nan, mu yi musu wasa, mu yi musu addu'a Allah ya warkar da marar lafiyarsu da wanda aka jikitar da wanda suka yi shahada, sannan kuma mu ma musulmai mu tara musu abin da namu gudunmuwa na taimakonsu. Ko menene? Ko kobo ne? Mu kira masu kuɗinmu, gawa ne, gawa ne, ga abin da ke faruwa Gaza. Abin da sa nake gaya muku, domin kullum a cikin al'umma dole wani ya shiga gaba. Yanzu an ce an je yaƙi, hayya ala jihad, wani ba zai shiga gaba ba? Dole wani ya shiga gaba. Wani za su ce, to me, a'a, to ai dole ne mu shiga gaba, dole. Muna so ba ma so, ba wai son girma ba ne da wani abun nan. Dole mu shiga gaba. Palestine Embassy in Abuja, to suna da Palestine Embassy. Mu rubuta officially, masallaci muna kiran ambassadan su ya zo, mu mishi wasa, mu yi musu addu'a, kuma mu tara musu abin da za mu tara namu gudunmuwa ga waɗanda aka ji abin da aka ji musu jikata. Ya zama dole mu yi, sannan kuma duk masallatai su tara su kai embassy. Akwai Palestinian Embassy in Abuja, Nigeria. Domin me ina gaya muku wannan? Mu abin da za mu ba su taimako. Amma America mai ta kai musu? Jiragen ruwa na yaƙi da abinci da makamai. An ce bama-baman da suka je da sojoji, bama-baman da suka jefa a wannan wurin Gaza ya fi yawan makaman da America ta jefa a Afghanistan. Wai kuma taimakon ya zama wani abu. Saboda haka mu shirya sati mai zuwa mu yi ƙoƙari mu rubuta musu, mu kira shi, shi ma ya zo, mu kira 'yan jaridu su ma su gani. Kuma musulmi ku kawo naku gudunmuwa, ku kawo naku taimako, sannan ku yi musu addu'a, sannan kuma maƙiyansu kada mu yadda su samu gindin zama a ƙasar nan. Ina gaya muku, ina muku kashedi, in kuka yadda Yahudu suka samu gindin zama a ƙasar nan, ku kun gama yawo. Kun gama yawo. Yanzu Amerika ta kama su ne a makogoro fa, ba wai suna son ta ba ne. Hitler me yasa ya kashe su? Ta kama ma Germany makogoro. Mutumin ne ce, a yan mutane mun ba su, za su halaka mu. Suna za ku bari su shigo ƙasar ku har a samu shaƙiyan mutane wai suna marhaban da su don sun rena mu. Siyasa, don kana gwamnati ba shine power ba. Don kana gwamnati ba power ba, don shi president kullum tsoro yake ji, me mutane za su ce.
Saboda haka muna kiran malamai dukkan mu mu haɗa kanmu akan wannan matsala. Mu haɗa kanmu akan wannan matsala, bakinmu ya zama ɗaya. Mu fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu mu taimaka wa mutanen Falasɗin. Taimakawa uku za mu yi musu insha Allah. Mu yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara. Yanzu sun tattaru suna so su shiga. Dama Allah in yana so ya halaka abu sai ya tattara shi. Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Sun tattaru suna so su shiga Gaza. Mu yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara. Allah ya ce wa in yuqatilukum yuwallikum al-adbara thumma la yunsarun. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani Yahudawa za su zo su yaƙi musulmi, satuqatilukumul yahud, sai da kamar da yake cikin Bukhari, satuqatilukum yahudu na su zo su yaƙe mu, sai Allah yusallituna Allahu alaihim, sai Allah ya ba mu nasara akan su. Muna fata ya Allah ka haƙƙaƙa wannan nasara akan mu, akan Yahudu. Mu musu addu'a, mu tara musu, mu tara musu taimakon da za mu tara. Wannan jihadin ka ne, wai in ka bayar dan kanka ne fa, ba wai ka tsammani kana taimakon su. In ba ka ba Allah zai taimake su. Kai ma ka sa rabonka, ya Allah, lokacin da nake da rai Yahudan nan sun yi fasadi cikin ƙasa, kuma ka ce musulmi za su yaƙe su, ya Allah ga nawa rabo, ka bayar. Abu na uku, wannan ƙasa Allah ya ba ta mu amana a hannunmu. Inni ja'ilun fil ardi, kowa khalifan ƙasar shi ce. Kada ka yadda inda kake da ƙarfi ka makkana ma Yahudu ƙasa, su yi amfani da kai, su yaudari Ubangiji, su yaudari mutane, su cuci jama'a, su ɓata addini, su gurɓata al'umma. Kada ku yadda. Shi ne jihadin. Ko dukkan malamai, wannan faɗa da kuke yi na rikici-rikici kan abubuwa, ku aje shi a gefe, bai da la yusmin wa la yughni min ju'. Kai kanka ma ba zai azabta ka ba, balle a duniyar nan ma, balle wani wuri. Mu bar wannan rikici. Ga duniyar musulunci, Al-Aqsa ake so a rusa, Masjid Al-Aqsa ake so a rusa. Kashe mutane dare da rana, yara. Akwai wani yaro aka nuna mun shi ya suma, amma yana nan da ɗan hankalin shi kaɗan, domin bom ya dake shi ko wani abu ya dake shi. Amma yaron nan yana cikin gaibuba ko shibhi gaibuba, bai gama suma ba, yana nan da ɗan ran shi. Kusa me yake cewa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ɗan ƙaramin yaro. To kaifa me muke yi? Kun ga yau liman ya mana wa'azi mai shiga rai. Lokacin da ajali ya zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana as-sala, as-sala, wa ma malakat aymanukum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ƙaura, yana magana al'umman nan da abubuwa da yawa da ya musuna, yana la'ana Allahu al-yahud wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Abubuwa dai da yawa yana ta ba da wasiya, kada mu bar addinin nan. To yaƙin Falastin kuma kun ga ya zo daidai da muna maganar jihadi. Kada wani ya ce a'a, muna maganar zakka domin wani abu na zo na koma maganar jihadi. A'a, muna babin ainihin maganar me? Jihad. Saboda haka a yi sharhi, wanda ke so ya ji ya ji, wanda bai so kuma ya je ya kunna waƙan Shata ita shaji ba ban damu ba. A to kasan wani suna ga suna kallon NBC, suna kallon wasa, suna ce ku ana cikin yaƙin nan, suka ce ai ba mu iya kallon yaƙin nan, hankalinmu na tashi. Ta ce to hankalinku ya ta kwanta da NBC ku.
Ga wani ya fara ba da 5,000 gudunmuwar shi.
5,000 ko? To Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya sa aljanna makomashi.
Ma ya kawo dubu.
Ni ma na ba da 50,000.
Wani ya ba da dubu.
Wani ya ba da nawa? 1,000. Allah ya karɓa. Liman ya ba da 30,000. Allah ya saka mishi alheri.
Malam Awal.
To ai liman kai ne chairman, kai ne chairman na karɓa.
Kai.
A'a, ka sa ya kyau, ba ya kyauta ba.
Ba na shi ba ne malam.
Oh, to.
Ni ma na ba da 10,000.
To alhamdulillah. Saboda haka duk mai taimako a waje ya kawo Sultan Bello Mosque Kaduna. Muna tara Taimakon da za a ba ambasadan Falastinawa, za mu kira shi ko wakilansu, kowa ma zai iya samu ya zo.
Shugaban ɗalibai ya ba da 100,000 shi ma.
To, shugaban ɗalibai ya ba da 100,000, Allah ya saka mishi da alheri.
Malam Abdullahi ma ba da 10,000.
To, Allah ya saka musu da alheri duka.
Ga wani ya kawo 5,000.
Wani ya kawo 5,000, Allah ya saka musu da alheri duka. Allah ya karɓa mu kuma ya Allah da wannan abin da muka kaddama aikin alherin nan, ya Allah irfa annal bala. Allah ka kawo muna zaman lafiya ƙasar mu. Ya Allah ka kawo muna haɗin kai a cikin wannan ƙasa. Kuma ya Allah ka kare mu daga dukkan sharrin da muka sani da ba mu sani ba.
Malam, akwai yara za su iya ba da visa ko kuma a ta kafa a samu yara a tura su je su kai musu gudunmawa?
A'a, yanzu dai a tara kuɗi ga wakili, tun daga ƙarfi ga wakili. Amma lokacin da musulmi za su yaƙi Yahudu, ai ba maganar visa, don wurin wa za ka visa? Ba visa, an buɗe ne. Waye zai kula boda? Ba zai kula boda. Ba ka gani yanzu Rafa, mutanen Misrawa sun ɗauko abinci da manya-manyan tireloli sun cika da abinci suna so su shiga? Mu dai tunda suna da wakili a ƙasar nan, mu damƙa kuɗin nan mu ba wakilinsu. Wakilinsu na zaune da vizan mu, da saniyan mu, da komai namu, saboda ka ba wani abu da zai yi na karya doka, a taimaka musu. Allah ya ba da nasara.
Salisu wani masta shi ma ba da 5,000.
To, Allah ya saka mishi da alheri. Muna da
Muna da account number ko ka faɗa mana?
Muna da account number na Sultan Bello.
Amma idan mutum zai sa
Ya rubuta narrative ya gudunmuwa.
Ya ce gudunmawa na Falastinawa, don akwai kuɗaɗen da suke shiga.
Eh, ka kawo mu faɗa account ɗin, faɗa, gaya muna.
Wani master zai faɗa.
To. Saboda haka wannan babin jihadi a wannan zamani, kowane zamani da nashi irin jihadin da yake yi, amma mutane su tsaya maktufina li aidi, wace a'a ba mu da, a'a kana da hila da zaka iya yi, ai kai khalifa Allah ne a ƙasa, akwai inda ƙasan nan da kake zaka iya taimakawa kuma ka samu ladan wanda ke can. Shi yasa aka ce wayannan mutanen nan da yake ba su da nikaya, nikaya shine ba su da ƙarfin da za a taimaka da su a yaƙi ma maƙiyan Allah, sai aka ce to su banda su a wurin raba ganima. To ga lamba wadda za a bayar, Sheikh Abubakar Gumi Sultan Bello Mosque Foundation, shine account number 2033813455, First Bank, wato 2033813455, First Bank. Sai mutum ya sa narrative, sai ya saka aid to Palestine, aid to Palestine, a sa taimako zuwa ga Palestine, wato First Bank, 0 2033813455. Mutane su saka, insha Allah Allah zai karɓi wannan abun, kuma muna fata mu yi tawassali da wannan aiki na ƙwarai na jihadi, Allah ya ɗauke muna musibobin da muke ciki a ƙasar nan. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Cewa Palestine suna gane cewa mu yaƙi Yahudu ba da sunan Allah ba, ba za mu samu nasara ba. Yanzu sun dawo da sunan Allah suke yi. Kuma abin da suke magana da suke faɗa, babu wani abu na suka a addini da za ka gani game da su. Su sun sa jihadi ne gaba. Kusan wani abu suka mutanen na irin halin da ake ciki nan ma bai taso ba. Ɗauka abun nan ne, Hindus masu bautawa shanu ko gumaka, ake musu irin wannan danniya, a zagaye su, a hana su fita, a hana su ruwa, a hana su abinci, a hana su komai, sannan kuma a bi da haka a dinga jefa musu bam, ana kashe su da 'ya'yansu. To musulunci ya isa jihadi mu ce mu angaza mu wayannan mutanen fusatar su daga azzalunci mai zalunci. Ko ba shine musulunci ba?
To ɗauka ma ko menene, wayannan mutane an zalunce su, an fitar da su daga gidajensu, an yi musu, an yi musu, an yi musu. To yanzu musulunci ne ya waiwaye ya taimake su. Kamar yadda za mu taimake su mu cire musu wani abu, in mun ga kuma suna da wani kuskure, mu yi afuwa mana, mu yi musu nasiha kan wannan ɗan kuskuren. Amma mu tsaya gefe muna cewa ba Ahlus sunna ba ne, ba menene, wannan duk wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Su masu wayannan magana su Ahlus sunna ne? Shi ma su ya san sunna? Ka laɓe da sunna kai ta zagin mutane, kai ta aibanta mutane, duk wani mai alheri sai ka aibanta shi. Ai su ne Yahudu. Yahudu fa, Isa alaihi salam da ya zo ya bayyana yana ayyukan da mu'jiza kawai sai annabin Allah zai iya yi, amma Yahudu, malaman Yahudu suna neman aibin shi. Sai suka samu ya warkar da yaro makaho da aka sani a gari, makaho aka haife shi tun haihuwar shi, ya samu laka ya mata tofi ya sa a cikin idon shi, sai ga ido ya dawo. Yahudawa wayannan miyagun malaman irin wayannan masu laɓewa da sunna suka zo suka ce, wai maimakon su ce waye mayar maka da ido, ina wannan mutumin Allah da ya ka, a'a ba shine, wai yaushe ya shaida ma da ido, yaushe ne shine muhimmi. Sai aka ce ran Asabar ne. Suka ce to ai mutumin dajjal ne, ai mutumin nan shaidan ne, in ba shaidan ba waye zai yi aiki ran Asabar? Kun fahimta? To yin wayannan malaman ne, kun ga suna amfani da Taura, qaulu haq wa yuradu bihi. To irin wayannan malamai da yawa muna su Ahlus sunna, ba abin da suke gani sai ƙoƙarin suka, sai ƙoƙarin bata gaskiya. Sun san inda gaskiyar take, kuma Ahlus sunna, kuma za su ce maka wa kitab, kuma za su ce maka wa sunna. To ka ku kula da su, gaskiya ta bayyana duk inda take, ba wani wanda za a iya ruɗa shi cewa wannan alherin wannan ba jihadi ba ne. Mu kuma muna fata Allah ya karɓi wannan jihadin mu, faɗakar wannan da kuɗin nan da za mu tara da duk abin da za mu yi, Allah ya taimake mu a cikin wannan aiki.